Wa'annan irin Lakurawa da sauransu. Dama Lakurawa yawanci 'yan Mali ne, 'yan Nijar ne da 'yan Burkina Faso, yawancinsu duk 'yan can ne. Saboda haka Boko Haram ma da muka aka yi Boko Haram, duk yawancinsu 'yan Nijar ɗin ne, 'yan Mali ne. Muna checkpoint da sauransu, mun sha kamawa daga Mali su to su zo su shiga Boko Haram ɗin, duk muna yi. Amma saboda arzikin ECOWAS muka bari, da Najeriya take bari. In ma mun kama, sai ka ji an ce a kakku matsawa 'yan ECOWAS. Haka aka ringa yi, muka rinka wannan aiki saboda sanin ya kamata. So mu yanzu aka ja katanga, la ba'asa, Najeriya ta samu security.
In aka ja katangar Nijar.
In Nijar ta ja katanga, na rantse maka da kudurar Ubangiji, Najeriya za ta samu security.
To amma ba Najeriya ce kamata a ce ta fara ja ba tukunna?
Eh, to ai zamantakewa muka duba Najeriya. Ana gaya maka mun sha a Commerce College ko a War College, mun sha rubutu akan security. Lokacin Yar'Adua ma mun yi wannan sabon agenda ɗin, an rubuta a ja katanga, aka ce a bai dace ba tsakaninmu da maƙotanmu, bai dace ba. Ai muna da arzikin. Wani abu da nake so ka gane na ɗan adam shine cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dama cewa in zaka taimaki mutum, kawai ka taimake shi dan Allah. Amma babu butul irin mutum. Duk mutumin da aka ce maka yau wannan talaka ne, duk wanda ya samu kuɗi kai zai taka.
Kai da ka ɗauko shi.
Kai da ka ɗauko shi daga rana ka dawo da shi inuwa, wallahi kai zai taka. Kuma hakan ne yanzu yake faruwa. Najeriya wace ƙasa ce ba ta taimakawa ba? Wace ƙasa ce ba ta taimakawa ba? Amma yanzu har za a iya cewa wai wata ƙasa da take maƙotanmu wai za ta ja katanga. Su waye suka cika mana yanzu Najeriya har da ba ma jin daɗin ta? Su ne fa, su ne.
Ya ce daman Najeriya da Nijar daidai suke.
A gurin ku yan nufin mana su ne, saboda ɗan Najeriya ba ba shi ilimin waye ma ɗan Najeriya ba. Shi kawai da an haife ka a nan ɗan Najeriya ne kai, ko da ka zo ka makaranta a nan ɗan Najeriya ne kai. Da haka fa suka cika mana Najeriya, da haka suka cika mana. Amma ba dokar mu bace, zamantakewa ne ya sa aka bari da kuma addini. Wannan yana ɗaya daga ciki, ba komai ba ne. Yanzu ka za ka kula fitsaranci da ake a fim da sauransu kafin ka.